Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta, ma'ana mutum ya ji tsoron Allah a duk inda yake. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce. Me za mu fahimta game da wannan hadisin, yan uwa? Ashe ko ina akwai Allah, kuma Allah yana ganin abin da muke yi, kuma Allah yana jin abin da muke furtawa. Dan haka Annabi ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Daga cikin mutane akwai wanda da rana mutumin ƙwarai ne, amma in dare yayi babu sha'ani. Daga cikin mutane akwai wanda a garinsu ba shi da matsala game da addini, amma idan ya bar garinsu ya tafi wani gari ko ya tafi wata ƙasa neman kuɗi ko aiki, to ba ruwan shi da addini, ba ruwan shi da addini. Bai tunanin mutuwa tana iya samun shi a can garin ko a can ƙasai, kuma idan ya mutu ina za shi? Wajen Allah subhanahu wata'ala za shi. Kenan yan uwa musulmai, ba daidai ba ne musulmi ya kasance sai gida, sai garinsu ko sai ƙasarsu ne yake musulmi cikakke, amma wajen ƙasar shi ba musulmi ba ne. Da rana ba mutumin ƙwarai ba ne, da rana ba mutum ne ƙwarai bace. In dare yayi shine lokacin da za ta hita ta je ta sheƙe ayarta. Wallahi mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Duk inda mutum yake ya kasance mai jin tsoron Allah, domin zai haɗu da Allah subhanahu wataala, sannan kuma Allah zai ba mutum labari akan abin da ya ƙara rayuwarsa a kanta. Don haka ba bambanci wajen tsoron Allah da rana ko cikin dare, ba bambanci wajen tsoron Allah a garinku ko kuma wajen garinku, babu bambanci a ƙasar ku ko ba ƙasan ku ba, ko ina akwai Allah. Don haka ka ji tsoron Allah, ka riƙe addinin ka duk inda kake. Kar ka yi wasa da addini da rana, kar ka yi wasa da addini cikin dare, kar ka yi wasa da addini a garinku, kada ka yi wasa da addini a ƙasar da ba taku ba. Mu ji tsoron Allah, mu riƙe addinin mu, mu kula da addinin mu. Addinin nan shine gatan mu. Duk wanda ya kula da addini zai ci amfanin addini, wanda kuma ya wulakantar da addini don kansa. Allah subhanahu wataala ka taimake mu mu zama mutane na ƙwarai waɗanda suke bautar ka a ko'ina, ba bambanci dare ko rana, ba bambanci.